Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Tarkon mutuwa!
Mai sauraro, kana sauraron Tarkon Mutuwa kashi na huɗu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Sarki Shamsal ya buƙaci bokansa da ya samo masa mafita akan mafarke-mafarken da yake yi. Nan take kuwa boka da zun ya zuba alƙalmansa na tsafi ya shiga aiki. Bayan ya yi ɗan dogon bincike, sai ya ɗago kai ya dubi Sarki Shamsal lokacin da ya jiƙe sharkaf da gumi, kuma idanunsa suka kaɗa suka yi jajawur kamar garwashin wuta, babu kyan gani. Sannan ya ce, ya shugabana, haƙiƙa al'amarin wannan yaro akwai rikitarwa, domin akwai sa'a da nasara a cikin harkokinsa. Tabbas idan har ba a gano inda yake ba an kai shi ba, to sai wannan mafarki naka ya tabbata. Abinda na iya gani kawai shine wannan yaro tuni ya fita daga ƙasarka tare da 'yar uwarsa domin tafiya ya rinƙa yi ba dare ba rana. Kai lokacin da dokinsa ma ya sare, goya 'yar uwarsa ya a baya ta gudu da ita har tsawon kwanakin 20 ba tare da ya tsaya ba. Ko sau ɗaya bai tsaya ba don ya huta, sai dai kawai ya sha ruwa ya miƙa wa 'yar uwarsa abinci da ruwa ta ci ta sha. Yana kan gudun saboda ya san cewa an biyo bayansa. Yanzu haka ya shiga wata ƙasa, amma na kasa gano ɓangaren da take. Duk yanda aka yi, wannan yaro yana da sirrin ɓatar da sawun hanya. Anya kuwa ba shi da wata alaƙa da mafarauta ba? Ko da jin wannan batu sai Sarki Shamsal ya yi shiru yana tunanin har zuwa tsawon lokaci, sannan ya ɗago kai ya dubi Boka Zaizur ya ce, mahaifinsa aminin sarkin mafarauta ne. Ko da jin haka sai Boka Zaizur ya ce, haba, shi yasa na kasa ganin komai akan wannan yaro. Ka yi sanin cewa duk garin nan babu wanda yake da ƙarfin sihirin tsafin sarkin mafarauta. Ni kaina a wajensa na yi karatun tsafi, amma har na kammala ban san rabin nasa ilimin ba. Daga baya ne na shiga duniya na samu waɗansu sirrukan, amma duk da haka ina shakkar sarkin mafarauta. Duk inda sarkin mafarauta yake, ku tura a je a zo maka da shi, amma bari na bincika na ga inda yake ɗin. Ko da gama faɗa haka sai Boka da zun ya zura hannu cikin aljihu ya fiddo madubinsa na tsafi ya ajiye a gaban sarki, sannan ya shafi madubin da hannunsa na hagu. Maimakon madubin ya yi haske ya nuna abin da ake so a gani, sai ya yi duhu duɗum, ba a ganin komai. Ko da ganin haka sai Boka da zun ya yi ajiyar zuciya ya ce, haƙiƙa ai sarkin mafarauta yaudarar ka yi kuma ya ci amanar ka. Tabbas da taimakonsa wannan yaro Hatiyan da ‘'yar uwarsa suka samu nasarar guduwa. Ko da jan haka sai bakin ciki ya turnuƙe Sarki Hamsal ya sake kurma uban ihu a karo na biyu kamar zai faye da kuka, sai da ya shafe kusan daƙiƙa 120 yana huci da numfarfashi tamkar wani kumurcin maciji, sannan ya ce, ya kai abin dogaro na, ka yi sani cewa zama bai kama ni ba. Da kaina zan tafi farautar wannan yaro domin na kashe shi tun gabanin lokacin da zai dawo ya riske ni har cikin masarauta ta ya ci ni da yaƙi. Taimakon da nake nema a wajenka guda ɗaya ne, ina son ka bani hadimanka na aljanu kamar guda 500 waɗanda za su ɗauki manzanni na su kai su zuwa ga dukkan ƙasashen da ke wannan nahiya tamu. Za su kai wasiƙu ne game da hotuna masu ɗauke da taswirar Hatiyan da 'yar uwarsa. A cikin kowace wasiƙa zan gaya kowanne sarki da ya sa a baza hotunan Hatiyan a birni da ƙauye, duk inda aka gansu a kama su a tsare su a kurkuku. Sannan kuma zan sa lada mai tsoka na dubban darhami ga duk wanda ya samu nasarar tafke su. Ina son cikin kwanaki 3 kacal a gama rarraba waɗannan wasiƙu da hotuna. Ko da jin wannan batu sai Boka da zai ƙirƙire dariyar mugunta ya ce, ya shugabana, haƙiƙa ka zo da shawara mai kyau, domin ita ce hanyar da zaka bi ka hana Hatiyan da 'yar uwarsa samun damar fita daga wannan nashiya, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci za su dawo hannunka. Tabbas ƙwaƙwalwarka tana aiki sosai game da hangen nesa. Ko da jin wannan ziga sai Sarki Shamsal ya bushe da dariyar farin ciki, ya shiga yi wa kansa kirari ba tare da ɓata lokaci ba. Sarki Shamsal ya tura aka zo da wani maƙocin Satiyan, sannan aka kirawo masanin zane. Take maƙoci ya bayyana kamannin fuskar Hatiyan da fuskar 'yar uwarsa Sadirat. Cikin ƙanƙanin lokaci mai zane ya fitar da taswirar tamkar su ne a wajen, ba zana su aka yi ba. Yi kuwa Boka da zun sai ya yi tsafi takardar zanen ta tsaga kanta har guda 100,000. Daga nan kuma sai aka tara manzanni aka rarraba musu wasiƙu da hotunan Hatiyan da yawa, aka kirawo aljanu suka tafi da su zuwa dukkan ƙasashen da ke nashiyar. A Observe al'amarin Yarima Zainur kuwa sai da ya kwana 21 A kwance yana jinyar dungulman hannunsa, sannan ya warke ya samu ƙarfin jikinsa. Duk lokacin da ya kalli dungulman hannunsa kuma ya tuno da cewar bai sami nasarar yi wa Sadirar fyaɗe ba, sai ya faye da kukan baƙin ciki. Daga wannan lokaci 'yan matan birnin Bindal suka sami nutsuwa da kwanciyar hankali, domin Yarima Zainur bai sake yi wa wata fyaɗe ba. Kawai ma sai ya zamana cewa ya daina neman mata ko da karuwai kuwa, kuma ba shi da wani buri wanda ya fi ya ji cewa an kawo Hatiyan da 'yar uwarsa Sadirar. Idan har suka zo hannu, to ya ci alwahin sai ya cika burinsa akan Sadirar a gaban Hatiyan, kuma ya yi amfani da lafiyayyen hannunsa ya sare hannun daman Hatiyan. Kullum Yarima Zainur cikin sambatu yake na faɗin wannan buri nasa kamar wanda ya zautu. Al'amarin su jarumi Hatiyan kuwa, lokacin da ya zaburi dokinsa da gudu zuwa cikin daji, Sadirar na goye a bayan, sai suka ci gaba da tsala gudu akan doki ba ji ba gani kamar ba za su taɓa tsayuwa ba. Sai da suka yafe sa'a 3 suna yin gudun, sannan dokin ya fara gazawa, ya zamana cewa ya rage ƙarfin gudunsa, kai sai da ta kai cewa ma dokin ya galabaita ya fara sassarfa kamar zai durƙushe ƙasa. Ko da ganin haka sai jarumi Hatiyan ya ja linzamin dokinsa ya sauka. Saukar su ke da wuya sai Hatiyan ya saki dokin ya kaɗa ya ruga zuwa wani ɓangaren dajin. Cikin kaɗuwa Sadirar ta dubi jarumi Hatiyan ta ce, ya za ka sallami dokin alhalin ba mu san iyakar inda tafiyar mu za ta yanke ba? Ko da jin wannan tambaya sai jarumi Hatiyan ya yi doguwar ajiyar zuciya ya ce, ai wannan doki amfaninsa ya ƙare a wajenmu, tunda ya taimake mu wajen bawa maƙiya tazara mai yawan gaske, amma idan muka ci gaba da tafiya da hisawayen kwafatansa ne za su tona mana asiri. Ya ke uwata, ki kwantar da hankalin ki sani cewa in dai kina tare da ni babu abin da zai same ki. Sadira ta ce, ni kaina ina jin haka a jikina, amma abin da nake ji mana shine yankewar guzuri. Ni kam hankalina a tahe yake saboda na ga abincin da ya rage a cikin jakarka kaɗai. Ko da wannan batu sai Hatiyan ya yi murmushi ya ce, ai in dai muna cikin jeji ji nake kamar muna gida ne a gaban Umma da Abba. Ko da jan haka sai idanun Sadirar suka ciko da ƙwalla, hawa ya subuto mata, ta rungume Hatiyan kuma ta fahe da kuka tana mai cewa, yanzu shi kenan mun rasa Abba da Umma har abada, kuma ko kabarinsu ba za mu sake gani ba. Wataƙila ma a filin Allah aka bar gawarwakinsu, a nan za su buhe har su daidaice. Sa'ad da jarumiya ta ji wannan batun na yar uwar Sadirar, sai hima zuciyarsa ta karaya har hawaye ya subuto masa. Ya dube ta ya ce, gawar iyayen ba za ta taɓe ba, domin na tabbatar da cewa sarkin mafarauta zai kwahe su ya musu kabari. Kada ki manta cewar komai daren daɗewa sai mun koma birnin Bindal na ɗauki fansar ran iyayenmu. Lallai sai na kai sarki Hamsal a gaban idanun Yarima Zainur, kuma na haye kan karagar mulkinsa domin kawo ƙarshen zaluncinsa. Yanzu dai bari mu nemi inda za mu ɗan yada zango mu ci abinci mu ɗan huta, sannan mu ci gaba da tafiya. Ko da jin haka sai mamaki da tsoro ya kama Sadira ta ce, yanzu kana nufin ka ce a daren nan za mu ci gaba da tafiya maimakon mu sami inda za mu fake mu kwana? Hatiyan ya ce, ai tsayuwar mu a daren nan har ta kai sa'a guda hatsari ne a gare mu, saboda na tabbatar da cewa sarki ya turo dakarun su biyo bayan mu. Ƙoƙari na shine mu fita daga ƙasar nan gaba ɗaya mu shiga wata ƙasar, daga can ma ci gaba da tafiya har sai mun fice daga nahiyar nan gaba ɗaya, wannan za mu samu kwanciyar hankali. Gama faɗin haka ke da wuya sai Hatiyan ya kama hannun Sadirar ya ja ta suka ƙara gaba, amma sai ta ga ya sunkuya ƙasa ya ɗebi ƙasa ya hinshina, kuma ta ga ya sauya hanya. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan. Ta dube shi ta ce, wai hin menene ma'anar wannan abu da kake yi? Hatiyan ya ce, ina yin haka ne domin na gano za mu samu rafi a kusa domin mu sa kuma mu yi guzurinsa da mu samu ruwa domin kuma mu yi guzurinsa da yawa. Ki yi sani cewa ruwa ya fi abinci muhimmanci a rayuwar ɗan adam, domin za mu iya kwanaki 7 babu abinci amma ba za mu iya jurewa kishin ruwa ta yini 3 ba. Ai kuwa kamar tsafi sai Sadirat ta ga sun iso kusa da wata ƙorama mai ɗauke da ruwa gare-gare. Ruwan tafiya yake da gudu yana kwaranya a ƙasan wani dutse. Cikin farin ciki suka ruga zuwa bakin ƙoramar, suka sa hannayen suka kwarfo ruwan suka sha. Daga nan sai Hatiyan ya buɗe jakar guzurinsa ya ɗauko abinci wanda bai wuce loma 10 ba, suka ci tare suka sake kora ruwa. Gama hakan ke da wuya sai ya cika batocinsu da ruwa, miƙa mata riƙe ya ce, yanzu zan goya ki a bayana, zan yi gudu da ke na tsawon kwanaki 20. Duk sa'ad da kika ji ƙishin ruwa ko yunwa, ki ɗauki abincin da yake ciki battarki ki ci kuma ki sha ruwan battarki. Ki sani cewa a tsawon kwana 20 ba za mu tsaya ba domin ki huta ko da kuwa kin gaji da zama a bayana. Lokacin da Hatiyan ya zo na azancen sai Sadirat ta yi mai kallon mahaukaci ta ce, ni ban taɓa jin inda bil'adama ya yi ta jure gudu ba har na tsawon kwanaki 20 ba bacci ba sha, ko kuwa kana nufin wani aljanin za mu hau? Wai shin idan ma wata lalura ta kama ni fa, ta fitsari ko kashi?
Ko da jin wannan tambayoyi guda biyu, sai jarumi Hatiyan ya bushe da dariya, ya ce, ai kuwa zan baki mamaki, saboda ni tun ina ɗan shekara 10 a duniya, duk sa'ad da na shiga daji farauta sai na yi kwana 20 ina gudu ba ci sai shan ruwa. Kuma wannan gudu da nake yi tsere nake da wata sihirtacciyar ɓauna, har sai na ƙure mata gudu na riske ta, mun fafata ƙazamin yaƙi, a ƙarshe sai dai wuya ta sa ta juya da gudu ta bar ni. Gudun kwana 20 da nake yi da daidai yake da tafiyar kwana 79 a kan doki. Wannan gudu nawa baiwa ce zalla, ina nufin da ita aka haife ni. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Sadirar, kuma hankalinta ya sake kwanciya, ta ji ta sake samun nutsuwa ta cewar wannan ƙani nata zai iya kare ta daga sharrin sarki Yamsar. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa sai Hatiyan ya rankwafa, Sadirar ta hau bayansa ya goya ta, sannan ya ɗaure ta tamau a jikinsa, battar ruwansa kuwa na riƙe a hannun nasa na dama, takwabinsa kuwa na saƙale a cinyarsa ta damansa. Kawai sai ya farfala da azababban gudu zuwa cikin dajin. Nan fa Sadirar ta dinga ganin abubuwa kamar wasa, domin saboda ƙarfin gudun Hatiyan har tashi sama yake yana tsallake gajerun bishiyoyi da 'yan duwatsu da kwazazzabai. Wani lokaci kuma sai ta ga kamar akan iskar cikin sararin samaniya suke tafiya saboda ƙarfin gudun. Sau tari ba ta sanin sa'ad da bacci yake ɗauke ta, kuma duk sa'ad da ta farka da ta ji ƙishirwa sai ta buɗe battarta ta kwankwaɗi ruwa ta koma barcinta. Abu dai kamar wasa sai suka yafe kwana 20 suna tafiya, tun tana ƙirga kwanaki har sai da lissafin ta ya ƙwace mata ta manta. Abin da ya fi ɗaure mata kai shine tunda aka fara wannan tafiya bata gaji ba, kuma bata ji kashi ba ko fitsari ba, tamkar bata ci ba kuma bata sha ba. Abin da kawai take ji shine yunwa da ƙishirwa, kuma da zarar ta ji su ɗin sai ta ɗauko abincinta da battar ruwanta waɗanda suke jikinta kawai ta ci kuma ta sha. A ranar kwana 20 ɗin ne suka hango ƙofar wani babban gari daga nesa. A wannan lokaci safiya ce. Cikin farin ciki Hatiyan ya tsaya da gudu ya kira sunan Sadira, amma sai ya ji shiru ba ta amsa ba. Ko da ya ɗan waigo sai ya ga ahe barci take yi. Nan take kwance ta daga bayan sannan ya himfiɗe ta ƙasa. A sannan ne ya ji wata irin muguwar gajiya. Gudun da ya sha ta zo masa game da matsananciyar yunwa, don haka bai san sa'ad da ya sulale ƙasa ba. Ƙarar faɗuwar tasu ce ta sa Sadirar ta farka daga barcin da take yi. Tana buɗe ido ta ga Hatiyan a kwance a ƙasa, jikinsa na karkarwa tamkar mai cutar farfaɗiya. Cikin ruɗewa ta kamo shi ta ɗora kansa akan cinyarta ta yayyafa masa ruwa. Nan take dogon ajiyar numfashi ya buɗi baki. Da ƙyar ce da ita ta bashi abinci. Cikin rawar jiki ta buɗe jakar guzurinsa ta fiddo abinci wanda bai wuce loma 5 ba, ta rinƙa bashi a baki da hannunta. Abincin na ƙarewa ta kora masa da ruwa. A sannan ne Hatiyan ya ɗan dawo cikin hayyacinsa ya dube ta ya ce, na gode da kika cece ni daga yunwar kwana 79. Cikin tsananin mamaki ta dube shi ta ce, ban gane yunwar kwana 79 ba nake cewa kai ba yunwar kwana 79 ba, cewa kai gudun kwana 20 za mu yi. Hatiyan ya ce, ai gudu na kwana 20 daidai yake da tafiyar kwana 79 a kan doki. Kin ga kenan tafiyar da muka yi yanzu ta kusan wata 3 ce. Wannan ne dalilin da ya sa komai saurin dakarun da sarki Hamsal zai turo su kama mu ba za su iya riskar mu ba. Yanzu dai ga wani babban gari na a gaban mu, kuma dole ne mu gaggauta shiga cikinsa, domin har yanzu jikina rawa yake yi saboda yunwa. Ina son na sami abinci isasshe na ci na ƙoshi, amma fa ba za mu iya shiga cikin garin ba kai tsaye. Dole ne mu yi yar dabara saboda tsaro. Gama faɗin hakan ke da wuya sai ya dafa kafaɗar ta ya karanta waɗansu ɗalisimai na tsafi. Faruwar hakan ke da wuya sai nan take shi ya rikide ya zama tsoho riƙe da sanda a hannunsa, ita kuma sai ta zama yarinya ƙarama yar kimanin shekara 10. Kawai sai ya dube ta ya ce, sunanki Sahalu, maza yi min jagora mu shiga cikin garin nan muna bara ba tare da wata gardama ba kuwa. Sadiya ta kama sandar da ke riƙe a hannunsa ta jahi, suka nufi ƙofar babban birnin kai tsaye ba da wata fargaba ba. Da isowarsu bakin ƙofar birnin suka kamu da tsananin mamaki kuma tsoro ya shige su, amma sai suka basar suka ci gaba da bara don kar mutane su gane su. Ba komai ne ba su tsoro da mamaki ba face ganin tasawirar fuskokinsu bisa takardu an liƙa a ko'ina a jikin bango baja-baja, kuma a jikin tasawirar an rubuta cewa waɗannan manyan masu laifi ne na sarki Hamsal, don haka ana neman su ruwa a jallo. Duk wanda ya kama su ko ya faɗi inda suke za a ba shi ladan dinare 100,000. Hatiyan da Sadiran na cikin karanta wannan bayani a bakin ƙofar birnin sai shugaban dakarun da ke tsaye a wajen, wani narkeken ƙato ne, sai ya dube su ya ce, kai wannan almajiri, su waye ku kuma ta ya aka yi kuka iso nan alhalin kai makaho ne, shi kuma ɗan jagoran ka yaro ne ɗan ƙarami? Ko da jin wannan tambaya sai Hatiyan ya rikirkice irin yadda tsofaffi ke yi ya ce, yaro kar ka sa hantar ciki na ta kaɗa saboda wannan tsawa taka. Mu baƙi ne daga ƙasar Misira kuma tare muke da wani ayari na fatake a cikin jirgin ruwa Jirgin namu ne ya haɗari a kusa da gaɓar wannan birni naku, ya nutse a ƙarƙashin ruwa. Kaɗan ne daga cikinmu suka ragu, shine muka rarrabu a cikin daji saboda firgita. Da ƙyar muka gane hanya muka iso nan. Ko da jin wannan batu sai wani can daga cikin dakarun ya ce, haƙiƙa wannan makaho ya yi gaskiya, domin tun shekaran jiya ire-iren waɗannan fatake suka shigo garin nan suka ba da labari irin wanda wannan ya bayar. Ko da jin haka sai shugaban dakarun ya saka aka buɗe wasu Hatiyar ƙofa suka kunna kai ciki, suka darfafi cikin gari kai tsaye ba tare da fargabar komai ba. Nan dai suka tambayi hanyar kasuwa aka nuna musu. Kawai sai Hatiyan ya ce da Sadirar, ki nemi babban wuri inda ake sayar da abinci mai rai da lafiya ki kai mu. Ko da jan haka sai mamaki ya kama ta, ta ce, yaya mu da ba mu da kuɗi zaka ce mu je wajen abinci mai tsada? Ko da jan haka sai Hatiyan ya murmushi ya ce, wa ya gaya miki ba mu da kuɗi? To ki sani cewa duk kuɗaɗen da sarkin mafarauta ya tara mini suna hannuna. Ba wai abinci mai tsada ba, hatta gidan kwana mai tsada za mu kama haya, amma ba za mu wuce kwana 3 ba a garin nan, za mu ƙara gaba don kada asirin ya tono. Kuma kin san cewa so muke mu bar nahiyar gaba ɗaya. Ba tare da Sadirar ta yi wata gardama ba sai ta ci gaba da jan Hatiyan suka ci gaba da tafiya a cikin kasuwar har suka iso wani babban gidan abinci. Kai tsaye suka kunna kai ciki, suna higa suka iske jama'a zazzaune suna cin abinci. Ai kuwa sai jama'a suka zuba musu idanu gaba ɗaya. Abu na farko dai kowa yana mamakin abin da ya kawo almajiri irin wannan gidan abinci mai tsada haka. Idan har yana da kuɗin siyan abincin da manyan mutane suke siya, to lallai yana da maƙudan kuɗaɗe a jikinsa. Hatiyan yi wa gaba ɗaya mutanen da ke ɗakin siyan abincin kallo ɗaya a matsayin shi makaho ne, sai ya ga cewa dakarun birnin a cikin batar da kama sai waɗansu jarumai masu ƙirar ƙarfi, kuma mafi yawan suna riƙe da takardun tasawirarsa da ta Sadirar. A can gefe ɗaya kuma sai ya ga wani boka a zaune a kan tebur shi kaɗai. Tunda suka yi gidan bokan ya ƙura wa Hatiyan idanu ko ƙiftawa ba a yi. Nan take Hatiyan ya sha jinin jikinsa, ya san cewa wannan boka ya gane ko shi waye. Kawai sai Hatiyan ya yi wa Sadirar raɗa a kunne ya ce, mu je kan wancan tebur da babu kowa mu zauna, kuma duk bala'in da zai faru a nan kar ki kuskura ki tashi daga inda yake. Ko da jin wannan batu sai hankalin Sadirar ya tashi, dan ta san cewa dole ne a yi fitina a cikin wannan ɗakin abinci. Nan Sadirar ta ja Hatiyan ta kai shi zuwa teburin da babu kowa a kai suka zauna. Har a sannan kallon su ake yi da mamaki. Zaman su ke da wuya sai wata ma'aikaciyar gidan abincin, doguwar mace mai ɗan kyau wacce shekarunta ba za su haura 30 ba, ta zo gare su ta dubi Sadirar ta ce, ɗan samari, me za a kawo muku? Farar ɗaya sai Hatiyan ya tari numfashin Sadirar ya ce, ni ƙatuwar kaza za ki kawo mini game da shinkafa da ruwan inibi. Ko da jan haka sai matar ta bushe da dariya ta ce, haba, shi yasa jikinka yake da kyau ba baba, fatar jikinka ma ba ta da alamar tsufa, dole ne ka zamo lafiyayyen namiji mai ƙwari. Zan yi auren ka inda kana so na. Ko da jan haka sai Sadirar ta murtuƙe fuska ta dubi matar ta ce, ni dai ki ƙyale min babana, ki je ki kawo mana abinci kawai, kuma ni ma irin nasa za ki kawo min. Matar ta yi murmushi ta ce, babu laifi idan da ya yi halin ubansa, idan ɗa ya yi halin ubansa, ai barewa ba ta yi gudu, ba ta yin gudu ɗan ta yi rarrafe. Ko da gama faɗin haka sai matar ta je ta kawo musu abinci a farantai biyu ta ajiye a gabansu. Nan fa suka kama cin abincin hannu baka hannu ƙwarya, saboda rabansu da cin abinci mai daɗin haka tun kafin su baro birnin Bindal. Ko da jama'a suka ga yanayin cin abincin su Hatiyan sai duk suka bushe da dariya, saboda a zaton su ƙauyawa ne dan ba su saba cin abinci mai daɗin haka ba. Wannan boka fuskarsa a murtuƙe bai yi dariya ba, kuma bai ɗauke kansa da kallon su Hatiyan ba har suka kammala cin abincin. Bayan sun kammala cin abincin har sun wanke hannunsu sun ƙarasa shan ruwan inibin, sai Hatiyan ya sanya hannunsa a cikin jakar guzurinsa ya ɗauko zinare, sannan ya ware iya kuɗin abincinsu ya bayar. Ahe daga cikin jaruman da suke zaune a gefe da ya kimanin su 20 ɓarayi ne, kuma suna lura da jakar guzurin da ke hannunsu. Hatiyan kawai sai ɗaya daga cikinsu ya zo wajensu. Hatiyan ya zare wuƙa ya ɗora a wuyan ya zare mutumin ya zare wuƙa ya ɗora a wuyan Hatiyan, ya daka masa tsawa ya ce, kai tsohon banza, maza ka bani jakar guzurinka ko kuma yanzu nan na shaftare maka maƙogwaro. Tuni a wannan lokaci jikin Sadirat ya fara karkarwa saboda tsoro. Shi kuma Hatiyan yayi kamar ya tsorata, ya yunƙura kamar zai sa hannunsa ya cire jakar, amma sai wuf ya ƙwaci hannun ɓarawon, ya cafke hannun ɓarawon. Ai kuwa sai ɓarawon ya ƙwalla uban ihu ya saki wuƙar da ke hannunsa ta faɗi ƙasa saboda ji yayi kamar hannunsa zai karye. Kawai riƙo ya ji irin nasa daukai. Ko da ganin haka sai ‘yan uwan ɓarawon suka miƙe zumbur suka zare makaman suka afka Hatiyan. Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ci gaban wannan labari.
Daga naku Bashir Abdulaziz a har kullum, na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.